Ana wata ga wata, Ɗan Bello ya sake dirawa matan Ganduje da wasu tuhume-tuhume na ban mamaki dangane da kuɗaɗen gwamnati da ke jihar Kano. A inda Ɗan Bello ya bankaɗo wasu sirrori da yake da alaƙa da matan Ganduje na wata badakalar kuɗaɗe da yake da alaƙa da kuɗaɗen talakawa na jiha, wanda ta yi sama da faɗi da su. Wayannan jawabai na Ɗan Bello ya sake girgiza ɗariƙar Gandujiya, a inda mutane fa suka fara wasu tunani. Idan fa aka fara wannan al'amari ba a daina ba kuma ya ci gaba, ko shakka babu sauran 'yan siyasan da za su yi mutunci kaɗan ne. Ko da ke dama dai ba mutuncin gare su ba, ana dai musu biyayya ne ba tare da ana so ba, ko dan abin duniya da suka tara. Wannan bincike dai ya samo asali ne tun daga wani audio da yake yawo wanda yake da alaƙa da wannan binciken da Ɗan Bello, a inda mutane suka dinga kira ga Ɗan Bello domin ya tabbatar musu da wannan abubuwa da ake zargin matan Ganduje da shi, domin kuwa saƙonsa ya fi na kowa isa. Bari mu fara haɗa ku da wannan audio da ke yawo kafin nan mu haɗa ku da jawabin Ɗan Bellon domin ku tantance hakikanin gaskiya da gane da wannan zargi.
Satar da matar tsohon gwamna Ganduje ta yi, ta saci dala 413,000, wanda kimanin kuɗin a naira ya kama naira biliyan 1.38. Bayan nan akwai naira biliyan 4 wanda ta ɗauka, ko kuma in ce wanda mijinta ya kwana da su, ya yi mata hanyar da ta je ta sata, watakan Ganduje. Bayan wannan an samu naira biliyan 50 wanda aka tura daga asusun gwamnati zuwa asusun Hafsat Ganduje, watakan matar Ganduje. Bayan wannan akwai binciken da EFCC suka yi akan an tura har naira miliyan 100 daga asusun gwamnati zuwa nata. Bayan wannan akwai kuɗi da aka iba da sunanta domin za a je a siyo kaya a rarraba a duk wani asibiti da yake garin Kano. Har dala 200,000 wanda ta sha kwana da su shi ma. To wai me take da wayannan kuɗaɗen? Idan aka bata kuma ina take kai su? Wannan tsohuwa da take shekara 63 ba ta tsoron ta mutu ne? Ana kai kuɗaɗen ne kamfanin Mamuda. Wane ne mai kamfanin Mamuda? Shugaban kamfanin Mamuda sunan shi Hassan Hamud, Balarabe ne kuma dan cikakkiyar ƙasar Lebanon. Mai isa tsohon gwamnan mu da shi da yaransa suke zuwa kamfanin Mamuda? Shi ma yana da hannun jari a ciki. Fa shi kaɗai ba ne ba yake zuwa kamfanin domin a bashi lemo ba fa. Har da tsohon sarkin watakan Aminu Ado. In kunya sarki na tallan lemo. Kuma idan kuka duba su Abdullahi Abbas ne, watakan Super So Good, da tsohon deputy gwamna Sat Ganduje fa, lokacin da suka hau Ganduje fa tare da mijinta da arama suke fa. Bari in nuna muku watan na ku gani. Wai to wai shi mata mu nawa ya sata ne, nawa ya ɗauka? Watakan Gawuna. Biyo mu da muku sha labari.
Bayan dai yaduwan wannan audio ne dai Ɗan Bello ya dukufa ka'in da na'in bincike, inda ya fitar da wannan rahoto nashi da za mu haɗa ku da shi domin tabbatar da abin da ake yadawa kan matar Ganduje. Ba dai yau dai aka fara zargin Ganduje da matarsa dangane da sama da faɗi da dukiyoyin jiha ba. Duk da kasancewar idan za a yi bincike dangane da al'amarin da ya shafi 'yan siyasa masu mulki, babu wanda zai sha. Domin kowa shi ma ya taɓa irin wannan sama da faɗi din, sai dai na wani ya fi wani, ko kuma wani ya bi ta ta hanyar da ya dace. Ganduje dai ya yi ƙaurin suna tun daga bayyanan bidiyon dala, wanda hakan ya taɓa siyasarsa, wanda ake ganin cewa ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka hana shi zama minista Abuja, sakamakon tuhume-tuhumen da zai fuskanta ta hanyar sikirinin da ake na ministoci. Don haka Bola Ahmed Tinubu ya sa dole ya bashi shugaban jam'iyya. To wannan bincike da Ɗan Bello ya dangane da matan Ganduje, shin ya al'amarin yake ne? Bari mu haɗa ku da wannan tattaunawa na Ɗan Bello da wannan bincike da ya yi na kwakwafu dangane da matan Ganduje domin mu san ina gaskiya yake.
Next level, wai taya APC jihar Kano ta zuƙe jinin jihar Kano ne? Bari na baku su taɓi. Jama'a, ko kun san wannan matar? Da Turanci ana ce mata Momi, da Larabci Ummi, da kuma Canisanci ana cewa Ayi. Amma an fi kiranta da sunanta na Fulani. To idan zaka buɗe asusun banki kana amfani da BVN. Kowa yana da nashi guda ɗaya. To mu lura da BVN ɗin Momi. Sannan mu kalli yawan asusun da aka buɗe da wannan BVN. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, har guda 44. Yawan ƙananan hukumomi na jihar Kano. To bari kuma mu komo kan kamfanoni. Wannan kamfanin mai suna Safari Textile na Momi ne da iyalanta, wanda ake turo kuɗaɗe direct daga asusun jihar Kano zuwa wannan asusu. Satar ma babu kwana-kwana, direct ake yi ta daga buhu sai tukunya. To wannan asusu kana ta bincika shi zaka ga har shafuka ne guda 286. To asusu ɗaya kenan a cikin 44. Sai kuma asusun ɓoye.
Bari in baku labari. An yi amfani da kanin abokin dan Momi mai suna Kabiru Abbas domin buɗe kamfani mai suna Shodi General Resources. Kabiru, na san baka san wannan labarin ba, to ga labari da dumi sa. Kai ne manaja na kamfani da ake amfani da shi na satar kuɗaɗen mutanen jihar Kano. Ga misali. Ran 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020, a nan an turo kusan miliyan 82 daga asusun gwamnatin jihar Kano. Nan kuma miliyan 63. Ga wata miliyan 82 ita ma, nan ga wata miliyan 63. To kuma sai mu ɗan yi ƙasa, nan kuma ga su ana cire su da miliyan 10 10 10. Wai wani kamfani ne ke fidda waɗannan kuɗaɗe? MJ Multipurpose Services. Jama'a, waye tuna MJ Multipurpose Services? Yawwa. Yanzu haka an kasa ƙiyashe adadin kuɗin da wannan mata Momi ta sata, amma ana bin sawun sama da naira biliyan 20. Nawa ne biliyan 20? To dai biliyan 1 yana nufin naira miliyan miliyan na guga miliyan har guda 1000 shine biliyan 1. Miliyan 1000 sau 20, miliyan 20,000 shine biliyan 20. Me za a iya yi da wannan kuɗi? To dai za a iya gyara duka matatan ruwa na jihar Kano, har ma a fara gina wani sabo kar. Sannan za a iya gina kowace karamar hukuma ta Kano sabon firamare guda biyu. Idan kuma asibiti za a je, za a iya biya wa mutane miliyan 1 naira 20,000 20,000 na magani. Kuma ita wannan mata ita ce linzamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kuma na hannun daman Baba Balabul. Jira, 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 jira. A ce duka girma jihar Kano, Baba Tulumbu ya rasa waɗanda zai zaɓo su zama shugabannin jam'iyya sai waɗannan mutane. Me hakan yake nufi ne akan manufar Tulumbu akan Arewa? Masu magana suka ce abokin ɓarawo. A yanzu da ake fama da wannan yunwa da talauci, me yasa ko a jikinsu? To ga tambaya. Da kuɗaɗen talakawa ake samar da ayyuka da ba su tallafi. Aiki da tallafi na baiwa talakawa kuɗaɗen shiga, kuma da kuɗaɗen shiga mutum zai ci abinci, ya nemi ilimi. Idan mutum ba shi da kuɗi zai ji yunwa. Idan ka ji yunwa za ka yi tada tarzo. Idan mutum ba shi da ilimi zai ƙare cikin jahilci. Jahilci na jawo tarzoma. To ka sace kuɗaɗen da ya kamata amfani da su wajen samawa jama'a abinci da ilimi, wane ne yake jawo tarzoma? Ga tambaya ta ƙarshe. Masu wayarwa da mutane kai su za a kama ana zargin su da jawo tarzoma, ko kuma masu wawushe kuɗaɗen da ya kamata a yaye wa mutane talauci da su? A rubuta min a comment.
To wannan tuhume-tuhume da ake yi, ko yaya Gandujiya za su yi da wannan tuhume-tuhume? Tuntun dai da ake bayyana tuhume-tuhume a kansu, babu ko ɗaya da suka fito suka karyata. Yanzu ga wani mata sake fita. Shin wannan al'amari da me za a kwatanta shi? Kuma me yasa ya zama tunanin 'yan siyasa iri ɗaya ne, dukkanin wanda ya samu dama sai ya ba bakere da handama akan dukiyar talakawa? Wannan dai ba shine farau ba. Tuni dai an sha samun irin wannan al'amura wanda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa take ƙoƙarin daƙile shi wannan al'amari. Wanda ita ma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa dai al'amarin aikin nata ya zama sai a hankali. Ita ma ɗin ya kamata a sake kafa mata hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, ma'ana EFCC kenan. Wasu suna ganin cewa wannan ƙoƙari da ɗan Bello yake yi irin tafa ya kamata EFCC ta yi, amma ta daina, wanda yanzu al'amarin dai ya koma hannun 'yan midiya. To dama dukkanin al'amura da ake ganin cewa an daƙile suka su yi aiki, sai Allah ya sake bullo da wasu hanyoyi da za su yi aiki akan mahukunta. Ko da kuwa ba za a ɗauki mataki a kai ba, amma dai akalla Allah ya tona musu asiri. Wa ya taɓa tsammanin cewa ɗan Bello zai fito da irin wa'innan tarin matsaloli da yake da alaƙa da wato gwamnoni ko kuma shugabanni? To lalle ko shakka babu, hukumar EFCC aikin ta ne ɗan Bello yake yi, wanda ya kamata a ce ta mai da hankali ta yi don daƙile barnar da ake yi da wasoso da dukiyar talakawa da ake a faɗin ƙasar. Amma tuni dai ita ma an mai da ita ƙungiyar siyasa, domin kuwa ana amfani da ita don farauto wanda ba sa ra'ayin shugaban ƙasa ko shugaba mai ci. Shi ma dai wannan tuhume-tuhume za mu iya jira mu ji shin za su fito su karyata ko ba za su karyata ba. In har ba su karyata ba ko kuma sun ɗau mataki dangane da abin da ɗan Bello ya ko na ko ta hanyar maka shi a kotu, to wannan fa ya nuna cewa sun yarda da wannan tuhume-tuhume da ake masu.
Yau a gurguje, ƙafata tana da ɗan matsala haka, wani abu ne ya fito haka ya ringa damuna. To a nan na je an yi min magani amma abin bai aiki ba. To da na je Najeriya sai aka ce ai sai ka shiga cikin daji ka je ka samu irin malaman gargajiya ɗin na likitocin gargajiya. To shine na shirya rana na ɗauki direba muka tafi. Muka raba kunya da kunya da mota muka shiga can cikin daji. Amma still dai ba wai dajin ya kai daji ba ne, tunda suna da wuta, Ko in ce akwai layin wuta, ban sani ba akwai wuta a ciki.
Layin wuta.
Ya wuce.
Kuma akwai waya. To tunda na zauna akan layi muna jira mu ga likitan, sai wata ta kalle ni ta ce, "Dan Bello, ina sahura?" Abin ya bani mamaki. Sai na ce watakila daga cikin gari ita ma ta shigo kamar yadda na shigo daga cikin gari. Sai da na shiga cikin wajen malamin tukunna, malamin ya kalle ni, ya kalli kafar, ya wani abu yana abu ya tofa, ya wani abu ya wani abu ya tofa, ya ɗauko wani zare ya tofa a jiki, ce ka tashi, ya ɗaura min haka a jiki. Sannan ya ɗauko garin magani ya ce zan sha wannan, sannan ya ɗauko wasu kuma ce a daka a haɗa sannan a sha sau biyu. Sai ya ƙara kallo na, sai ce ina ganin ka a TikTok. Na ce eh.
Malamin mai maganin.
Wallahi tallahi. Eh, ya ce ina ganin ka a TikTok. Na ce malam, kuna ganin TikTok? Ya ce eh. Na ce bari ka ji. Na ce mishi jira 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 jira. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙalubalantar mutane da yawa wajen yaɗa labarai da ilimi shine sai a ce ai yanzu mutanen da suke da wayoyin hannu, waɗanda suke jin rediyo ko waɗanda suke can cikin ƙauyuka da wane ne, su ba sa samun irin waɗannan bayanai. Na ce malam, wai dama kuna? Ya ce wallahi muna samu. Ya ce tunda dai ka gani ina gani ko? Ta ce to, ya ce bari ma ka gani. Ya ce ya kira 'ya'yan shi, ya ce kun ga wanda ya zo nan. To jikina ba wai sanyi yayi ba, wani irin ƙarfin gwiwa da na ji.
Mamaki. Na'am.
Na ce ni ko yanzu in tashi in koma China.
Na'am, masha Allah.
Saboda na san cewa ƙasarmu insha Allahu ta dawo hannunmu.
Allah ya yarda. In Allah ya yarda ta dawo hannun.
Na san cewa ƙasarmu Allah ya sa da tun da dama ai shi rediyon, yawanci gidajen rediyon na 'yan siyasa ne. Sau da dama in ba nasu ba ne sun riga sun saye shi. Sun riga sun samu wannan sojojin baka, su ne suke ta zirga-zirga freedom shekara da shekaru, muryoyin su kake ji su zo su yi ta zuzuta wannan, amma baka ganin wani canji a ƙasa. To in dai har yanzu za su dinga samun wannan direct daga mu, to insha Allah mu kuma duk abin da za mu domin mu ilmantar da su, su san 'yancin kansu kuma su san me ya kamata su samu, to mu kuma za mu yi. Saboda me? Saboda ilimi ya fi harsashi, ya fi bom, kuma ya fi kuɗi.
Na'am. Alhamdulillah. To.